Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabir Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a ɗan taƙaitaccen bayani zan yi magana ne akan wani tsiro mai matuƙar ƙarfi da amfani ga lafiyar ɗan adam, wanda wannan tsiro hukumar lafiya ta duniya ta amince da shi. Ana kiransa da suna Artemisia, wato tazargade da yaren Hausa. Tazargade ya kasance tsiro ne namu na nan Afirka. Ƙasashe da yawa suna da shi, suna shuka shi, kamar irin su Uganda, Tanzania, suna amfani da shi matuƙa domin kawar da matsaloli irin na malaria, wato zazzaɓin cizon sauro. Ba iya nan kawai amfaninsa ya tsaya ba. Wato shi wannan tazargade yana da matuƙar amfani wajen magance matsalolin sanyi, musamman sanyi na cikin kai da sanyi na ƙirji. Kamar mutumin da yake fama da yawan ciwon kai sakamakon sanyi, ko kuma mutumin da yake yawan fama da mura, tari akai-akai, ana iya tafasa tazargade a riƙa ba shi yana sha. Mutumin da yake yawan kaki da majinar ƙirji, ana tafasa masa tazargade a matsa ɗan lemon tsami kaɗan, mutum yana shan sa da zafi kamar shayi. Wannan magani yana da manya-manyan fa'idodi, kai hatta maganin fitsarin kwance na yara ko na manya ana yi da wannan tsiro tazargade Artemisia. WHO sun amince da shi a matsayin maganin zazzaɓi, domin ana fita da shi daga ƙasashen Afirka zuwa ƙasashen Turai domin sarrafa magunguna na ruwa da na wato ƙwaya domin magance matsaloli da yawa insha Allah. Wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayani akan tazargade. Assalamu alaikum wa rahmatullah.